Bismillahir Rahmanir Rahim. Manal, babi na 36. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ce muku. Sosai Manal ta matsa ita sai an sallame ta ta warke. Amma Dr. Ranjit ya dinga lallaɓa ta akan ta yi haƙurin zuwa gobe. Dole ba don taso ba ta haƙura. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora.
Kusan ƙarfe 3 na yamma Abdul da amaryarsa Yasira da Husna suka iso katafaren family house ɗin Ambassador Aliyu da. Dan a gidan su Yasira Husna ta kwana. Daga Mawat kamfani can ta wuce ranta a ɓace tana hawayen abin da AA ya yi mata. Shine Yasira ta yi ta lallashinta da tabbatar mata a yau za su zo Darma House. Hakan kuwa aka yi, tun a daren take lallaɓa Abdul a kan su je har ya amince. Sai kuma gashi sun iso yanzu. Sun samu tarba daga Mami. Mami kyakkyawan mace ce 'yar kwalisa da ta gama tafiya da zuciyar Husna. Kai, tun kafin ma momin. Darmas House ya gama tafiya da Husna. Ta gama sallamawa da jindina kuɗi irin na gidansu AA ɗin. Ta kuma yadda kuɗin ma hawa-hawa ne. Ta san mahaifinta na da kuɗi tun da suka taso suke jin ana saka shi a cikin jerin masu kuɗin jihar Kaduna. Kai, ba ma Kaduna kawai ba. A dattawan Arewa masu kuɗi za a iya sako mahaifinsu. Sai dai kuma baba ma fa da babansa. Ta shaida hakan a yau kuma ta aminta da hakan. Yadda take ta faman sinna kai da kaffa kaffa da komai sai ya baka mamaki, ko gaishe da Mami sai da ta duka har ƙasa. Sai mamun ce da ke binta da kallo ta kama ta ta zaunar da ita a kujera, still dai Husna ta kasa kallonta. Ita ma dai Yasira ba ta da wata sakewa. Dan dangin mijin nata kalilan ne ke santa. Duk da dai ita mamin na santa. Kawai dai don Abdul ya dage sai ita ne, hakan ya sa suka ƙyale sa. Amma hakan ya sa su biyun duk suka natsu. Sai Mami da Abdul ne ke ta fira. A haka Sahiba ta shigo suka gaisa tare da saka masu aikinta su jera abincin da Mami ta ce ta yi a sashin nata na tarbar baƙin. Sahiba dai ta danne sun gaisa da su Yasira. Sai dai hankalinta na kan dukkan motsin Husna ne. Bisa umarnin Momi suka je dining table. A nan ɗin ma dai Husna bata sake ba, ita dole mai kunya. Ita dai Mami sai kallon yarinyar take tana murmushi. Don haka kawai kuma sai ta ji son yarinyar a ranta saboda kunyarta da nutsuwarta, gefe kuma ga take. Don duk kyawun Nuratu da take kallo daidai da AA, sai ta ga Husna ta take ta ta shanye. Dama dai a 'yan kwanakin nan wasu abubuwan na Nuratu sun sa ta fara shakkar haɗa aurenta da AA ɗin. Amma bata fito ta faɗa ma kowa ba. To tana ganin yarinyar nan ita ce za ta zama raba gardama. Don ko dai ya aure ta ita kaɗai ko kuma ta saka ya haɗa da auren Nuratun su biyu a yi masa auren gata. Auren da ta san zai bakanta ran Ummu fiye da auren su Fauzan. Bayan sun kammala abincin ta umarce su da su zo su duba AA. Abdul ne ya tambaye ta, a bai da lafiya ne Uncle AA ɗin, Grandma? Don haka yake kiranta kasancewar ta kanwar kakarsa uwa ɗaya uba ɗaya. Amsa ta bashi da cewa eh son, yau ko aiki ma bai fita ba, yana kwance. Gabaki ɗaya Husna ji ta hankalinta ya tashi dan har fuskarta ta nuna hakan baro-baro. Amma sai ta daure ba ta yi magana ba. Mami dai na lura da ita, haka ma Sahiba da ke jin kamar ta shaƙo Husna ɗin. Sai faman tsine mata take a zuciyarta. Sashin Umma suka fara zuwa, Ummu ta tarbe su da kulawa kamar yadda ta saba yi ma 'yan uwan mamin. Don haka cikin girmamawa Abdul ya gaishe ta. Haka ma Yasira da Husna da ta kusa zubewa a ƙasa da mamaki tana satar kallon Ummu. Tabbas bata mance ta ba. Ita ce ta gani a gidan Shahida tare da namiji mai kama da AA ɗin. Rashin sanin alaƙarsu da su Manal ɗin kuma yasa har yanzu bata sanar ma da mahaifiyarta ba. Gefe kuma ta ɗan shiga ruɗani. Shin tsakanin Mami ɗin da wannan matar wace ce mahaifiyar AA ɗin? A dai kamanni ya fi tsananin kama da Ummi. Shin ya take ne? Da ƙyar dai ta iya dannewa suka baro ɓangaren bayan Ummu ta cika su da abin arziki.
Sai dai fa da alama ita Ummu bata gane Husna ba. Ko da yake a gidan Shahida da suka haɗe ta bata wani mai da hankali a kanta ba ne lokacin. Daga nan sashin AA suka nufa kamar yadda Mami ta sanar ma da Ummu cewar za ta kai su su duba shi. Wani irin limshe ido Husna ta lokacin da suka shiga main falo ɗin sashin, wanda wani irin ƙamshi mai daɗi ke tashi. Suna isowa falo na biyu ta ji zuciyarta na mata wani kalar tsinkewa saboda haɗuwarsa. Falo kamar ba na tuzuru mara mata ba. A nan Abdul ya dogare fuskarsa da murmushi ya ce, "Grandma, bari mu dakata a nan a yi masa magana idan zai iya saukowa mu gaisa. In ba haka ba bara na haura ni kaɗai sai na dubo shi, kin san Uncle baya son wargi. Ba kamar Uncle Fauzan ba." Murmushi Mami ta yi, don ita ma ta san maganar Abdul ɗin gaskiya ne. Don in har ta hau da su Yasira sai ya ji haushi. Su Sahiba ma da ke matsayin matan yayyansa kuma 'yan uwansa na ƙud. Sosai yake tijara idan suka shigar masa ko da falon sama ne ma balle. Yanzu haka ko ɗazun tana jin yana ma Fadil mitan shi matansu su daina shigo mai har cikin bedroom. Mami ce ta hau saman da kanta, daidai da AA da ya farka daga baccin da dakta ya saka shi. Dole ya fita wanka. Nokin ƙofar da aka yi ne ya saka shi ya matsa fuska cikin yanayin mara lafiya. Muryar shi ƙasa-ƙasa kamar baya son buɗe baki ya furta cewa, "Ina zuwa." Daga haka ya ajiye tawul ɗin hannunsa da yake goge sumarsa da ruwa ya jiƙa saboda ciwon da kansa ke masa. Kuma har yanzu kaɗan-kaɗan hakan ya sa ya sakar ma kan nasa ruwan. Baksa ya saka tare da cire rigar wanka ya saka jallabiya. Sannan ya nufi ƙofa don duk zatonsa Ummu ce. A hankali ya buɗe ƙofar cikin shagwaɓa ya furta cewa, "Ummu, sai yanzu? Ni na yi fushi." Kasa ƙarasawa ya yi saboda tozali da Mami da ya yi ba Ummu ba. Ta kuma yi kicin-kicin da fuskarta tana masa wani irin kallo. Kansa ya dogara ƙasa yana haɗiye busasshen miyawu ya furta cewa, "I'm sorry, na zata Ummu ce." Hmm, kawai ta furta ba tare da ta kula zancen nashi ba. Sannan ta juya tana faɗin, "Ka same ni a ƙasa, baƙi za su gaishe ka." Kallo ya bi ta da shi har ta fara taka staircase ɗin. Kaɗan ya lamshe idonsa ya buɗe, sai kuma ya ɗan furzar da iska ya koma cikin ɗakin. Fin mintuna 10 bayan saukowar Mami sannan ya sauko. Duk da sanye yake da silifa masu taushi, hakan bai hana bayyanar tahowarsa ba. Ga wani mayataccen ƙamshin turarensa mai ratsa zuciya na rigirgen shiga hancinsu tun kafin su fara ganinsa. Tuni zuciyar Husna ta fara guduwa ƙirjinta. Yayin da take satar kallon hanyar ƙofar upstairs ɗin ta gefen ido. Bayan wasu 'yan sakanni ƙofar ta buɗe slowly. Kana ya bayyana a gare su. Sanye yake da riga da wando duk baƙaƙe masu kamar kayan sanyin nan, don har da hula a bayan rigar. Sai dai bai saka ba, ya sake ta a dokin wuyansa ta kwanta. Sam babu wasa ko alamarsa a saman fuskar tasa, wadda ta yi wani irin fiyau ta ƙara yin haske. AA ba fari ba ne, amma yana da hasken fatar da ko a cikin baƙaƙen baƙaƙen nan. Baƙi ne mai matuƙar kyau da shining, ga wani glowing da yake tamkar jinin mutanen ƙasar Lebanon. Yana da hanci da ya daidai da tsarin tsaka-tsakin fuskar tasa, wadda ba doguwa can ba, haka kuma ba faffaɗa ba. Gashi da cikar gashin gira da na ido da ko wata macen ba za ta ce za ta nuna masa eyelashes ba. Kwantaccen gashin sajensa da ya zagaye har matsakaicin leɓɓansa pink shi ne ya fi komai sake ƙawata shi. Kamar ko da yaushe idanuwansa manne da gilas ɗinsa fari ƙal wanda kamar ba a amfani da shi na ƙara ƙarfin gani. Yanda oily idanuwansa suka sake wani fita tartar kamar an watsa ruwan madara sabon tatsa. Dole ka ji wani iri idan ya kalle ka da su. Gashi dogo masha Allahu. Tun da ya gama saukowa kallon kowa bai yi a cikinsu ba. Sai takowa da ya yi a hankali zuwa cikin falon sosai. A kujerar da ke bangon da ya fito ya zauna kawai, sai a lokacin ya ɗan duba Abdul da ke gaishe shi cike da girmamawa. Cikin yanayin ɗan zuba masa ido ba tare da ya amsa gaisuwar tashi ba ya ce, "Ango, ango ne a gidan namu?" Murmushi Abdul ya saki mai ƙayatarwa tare da dukar da kansa ƙasa yana sosa ƙeya.
Cike da jin nauyi ya sake gaida AA ɗin. AA ya girma Abdul sosai, don shi a yanzu ba zai wuce shekara 26 ba gaskiya. Kawai dai an masa auren gata ne. Sai yanzu AA ɗin ya amsa shi da tambayarsa iyalansa. Sake dukar da kai Abdul ya yi tare da faɗin, "Ai uncle, ga ta nan ma tare muka zo duba ka." Ba tare da AA ya kalli inda Abdul ɗin ya nuna ba ya furta cewa, "Oh, masha Allahu, na gode." Gaishe shi Yasira ta shiga yi da tambayarsa ya jiki, ya amsa mata a taƙaice, still bai dai kalle ta ba. Don kuwa kowa ya san wannan kan ba ɗabi'arsa ba ce kallon mata. Ko a san da yake a ganiyar samartakar balaka, balle yanzu da wasu dalilai suka sa shi ya sake kame kansa ga komai. Dan AA akwai tsantsar kame girma. Ko waɗanda suka girme shi sukan ga ya cika musu guri, balle wanda ya girma. Sai a lokacin Husna da ta kasa numfashi mai ƙarfi ta fara gaishe shi ita ma. AA akwai iya haddace muryar mutane da riƙe ta idan ya so. Don haka ya ɗan kalli sashin da suke a karo na farko. A mamakinsa kuwa wadda ya yi tsammani ce. Wato budurwar yarinyar nan mai shegen naci da iya yi da ta takura ma rayuwarsa a kwanakin nan. Ƙoƙarin janyewa yake suka haɗa ido da Mami da ta kafe sa da nata idon. Sai kawai ya kautar da kan nasa cike da basarwa. Haka kawai Mami ta saki murmushi. Dan ta tabbatar da abin da take son tabbatarwa. Da gaske AA ɗin ya san Husna ba ƙarya suka yi masa ba. Sahiba ma da sai faman raba ido take a tsakanin Mami da AA da Husna. Ita ma kuma ta ga reaction ɗin AA ɗin a sanda Husna ta yi magana, tuni hankalinta ya ƙara tashi. Wani kalar tsanar Husna na ratsa zuciyarta. AA ne da ya miƙe ya katse wa kowa tunaninsa, don hankalinsa kwance ya nufi ƙofa. Sai da ya kama handle ɗin ba tare da ya juyo ba ya furta cewa, "Abdul, na gode, Allah ya baku zaman lafiya." Daga haka ya shige tare da mai da ƙofar ya rufe. Kusan lokaci ɗaya Yasira da Husna suka saki ajiyar zuciya. Dan ita kanta Yasira ɗin sai yau take ganin AA ɗin da kyau. Rayawa take a ranta. Ashe haka gaye ɗin ya haɗu? Ya Allah, hasbunallahu, ya subhanallahi. Mutum kamar shi ya zana kansa da kyau? Wannan shine irin mijin da take wa kanta fatan samu. Dan Abdul yana da ɗan irin qualities ɗin kaɗan, shi yasa ta aminta da shi. Ashe ga inda ake mazan nan na gaskiya. Allah, gaba ɗaya an wargaza mata dukkan lissafinta. Sai yanzu ta sake tantance abin da ya haukatar da Husna ashe. A ɓangaren Husna ma sumbatu kawai take zubawa a zuciyarta. Wani irin kyau da kwarjini AA ɗin ya sake yi mata. Allah ba don kar a ce ta yi ƙarya ba, da ya kalle ta da wannan idanuwan nasa mai kamar an watsa madara da oil a ciki. Kaɗan ya rage ta suma. Kai, dole dole ne ma ta mallaki mutumin nan. Idan ba haka ba kuwa za ta iya rasa ranta. Da ire-iren wannan tunanin suka koma sashen Mami. Kasancewa lokacin sallar la'asar ya yi, Abdul ya wuce masallaci. Su kuma Mami ta haura da su sama a ɗaya daga cikin ɗakunan da ta ce su yi sallah, ita ma ta nufi nata. Sanato Bukar dai ya je Kebbi cikin garin Giro. Da kuma sha wahalar samun ainihin gidan kakannin su Manal ba, don gida ne sananne a cikin garin. Alhamdulillahi kuma ya samu tarba irin wadda bai yi zato ba ma. Don cike da farin ciki suka dawo garin Abuja, dama jirgi ya bishi da su Rabi'u da Ola. Yanda yake ta faman washe baki da zumuɗi, hakan ya sa uwar gidansa a tashin hankali. Don ta tabbatar ya samu abin da yake so. Bata ce da shi komai ba, ya shirya wuce gidan matarsa ta biyu don yau ita ce da shi. Ita ma dai a yau ya zazzage mata batun ƙarin aurensa. A ɓangaren ta mace ce mara haƙuri da iya shanya abu. Don haka tun a daren suka ci uwar watsi, ƙarshe kowa a fat ɗinsa ya barci. Don ya tabbatar mata akan Manal fa zai iya saita mata hanya. Shi ba damuwarsa ba ne. Dole ta ja bakinta ta kulle don ta san kaɗan daga abin da zai iya aikatawar kuwa. To fa masu sauraro, ikon Allah. Shin menene ya faru a Giru? Yayin da Manal take jin jikinta alhamdulillah, hakan ya sa ta ce ma Shahida ta je gida kawai ta huta, yau za ta kwana da nurses.
Da har Shahida ɗin ta ƙi, Dr. Ranjit ya ce kar ta damu ta je ɗin. Dama asibitin ba wai suna barin masu jinya ba ne ai. Kawai dai su ne oga ke bari. Zuwa yanzu Shahida ta fahimci asibitin mallakin Arke ne. Duk da yana ta jujewa don baya son su sani. Don haka ko da Dr. Ranjit ya ce ogan, ta fahimci Arke ɗin yake nufi. Mijinta ne ya zo ya ɗauke ta, basu tafi ba sai da ta tabbatar mata da duk abin da take buƙata. Duk da jikin nata ma alhamdulillahi. Bayan tafiyar tasu, Manal ɗin na zaune tana karatun novels ɗin da ta ɗaukar ma AA ranar a ofis ɗinsa. Don yau ta matsa ma Shahida ta kawo mata shi asibiti tare da glass ɗinta. Sosai take zumuɗin karatun books ɗin saboda labarinsa da aka bata. Ta yi matuƙar zurfi a karatun don ta ji daɗinsa. Bata damu da shigewar lokaci ba don kusan ƙarfe 11 ma da rabi. Sai can ƙasan zuciyarta ke ɗan kawo mata tunanin ina Arke. Rabonta da shi tun da safe, da ya shigo ya duba ta a gaggauce ya fita. Tana son tambaya, tana tsoron kar Didi ta yi mata wata fassara ta daban. Don haka kawai sai ta ja bakinta ta yi shiru. Sai dai lokaci-lokaci yana zuwar mata a rai. Kaɗan-kaɗan wani irin daddaɗan ƙamshin turare ke shigo mata hanci. Tun tana fuskewa da ci gaba da karatunta, har da yanda turaren ke sake ƙarfi a ɗakin ya addabe ta. Cikin nutsuwarta da rashin rawar kai ta ɗago idanuwanta kaɗan tana bin
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ‘yan uwana mata. Sunana Hajiya Mira, wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗinku. Wannan kamfanin namu mai suna Mirabi Herbs, wato kayan mata. Kamfani ne da ya zo muku da abubuwa iri daban-daban. Muna da tsimin mallaka wanda muke kira da tsimin lahaula. Tsimi ne da aka haɗa shi da sirrikan mallaka iri daban-daban. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa nuna jin daɗinsu, kana kuma ba sa samun gamsuwa da su. Ina matan da suke da ƙarancin ni'ima, kana kuma suke da ƙarancin sha'awa, domin wata macen takan cewa sai mijinta ya fi sati 2 ba tare da ya neme ta ba. Tsimin lahaula tsimi ne da zai biya miki buƙatar ki, ki samu gamsuwa 100% da mai gidanki. Kana kuma shi ma mai gidanki ya samu gamsuwa da ke 100%. Kuma har in dai kika sha wannan tsimin yana ƙara miki daɗi, sannan kuma da zarar namiji ya fara amfani da ke, shi ma yana ƙara masa ƙarfi da zai iya gamsar da ke 100%. Ina matan da gabansu yake bushewa a lokacin da mijinsu yake saduwa da su. Ina matan da suke da mazaje masu tsananin buƙata, kuma sannan ba sa iya biya wa mazajen nasu buƙatarsu. To ki yi amfani da wannan tsimi mai suna tsimin lahaula, domin yana sauƙarwa da mace cikakkiyar ni'ima. Akwai matan da suke cewa kwata-kwata ba su san daɗin namiji ba. To uwar gida, ki gwada wannan sirrin tsimin. Sihirtaccen tsimi ne da aka haɗa shi da sirrikan mallaka da itatuwan mallaka iri daban-daban. Kana kuma aka sarrafa shi da rubututtuka kala-kala na sirrikan mallaka. Tsimin lahaula tsimi ne na mallakar gado. Za ki mallaki mijinki ne ta hanyar kwanciyar aure. Ki sarrafa shi yadda kike so, kana kuma babu wata ‘ya mace da mijinki zai kusanta a duniya ya ji daɗinta idan ba ke ba. Idan har kuma kina da kishiya, kika yi amfani da wannan tsimin mai suna tsimin lahaula. Kada ki wulaƙanta kishiyarki, sannan kuma kada ki bari mijinki ya wulaƙanta kishiyarki domin ganin kin same shi a tafin hannunki. Sannan shi dai wannan tsimin idan har mace ta yi amfani da shi baya karyewa, wato baya fita a jikinta har sai ta haihu. Sannan shi dai wannan tsimi mai suna tsimin lahaula ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya da zarar ka yi oda. Ga mutanenmu na Saudiya, America, France, Germany duk kuna iya samun wannan maganin a hannuna. Da haka ga masu buƙata za ku iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Na gode.